Amarya, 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 ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida? A'a, to a buɗe min fuskan mana. A'a, to, amarya fa. A'a, to shikenan. To, ga wannan ki baza musu kafin in je in dawo. Sannan je ni kan in yi abin da addini ya tanadar. Sannan sani in dawo. Bismillahirrahmanirrahim.
Wai ƙanshin me nake ji ne tun ɗazu? Kaza? Oh, kaza. Mai gida, ina ka fito da wannan kazan ne?
Tabbas an gaya mini. In dai kaza ne ka je wajen Sha'ibu mai kaji, ko da ya kasance mutum yana baƙin ciki ne, in dai ya ci wannan kazan, to zai zo cikin farin ciki.
Sha'ibu mai kaji? A ina yake?
Daga kin je Kwana Amala, daidai hannun hagu, ba kaza kawai yake sayarwa ba, tsire da masa. Kuma kin san wani abu burgewa? Hada kayan sanyi duka yana sayarwa. Za ka samu komai da komai da kake buƙata a wajen ba tare da ka je wani waje ba.
Haji Shaibu mai kaji, kwanar Amala a Kwantagora, arha daɗi. Ku taho wurin da sauƙi muka sai da kazar. Haji Shaibu mai kaji, kwanar Amala a Kwantagora, arha daɗi. Ku taho wurin da sauƙi muka sai da kazar mu.
Turkash, sayan nagari mai da kuɗi gida. Katafaren ɗan kasuwar na Alhaji Sha'ibu mai kaji kwanar Amala ya yi haɓasa, ya zaburo, ya kawo mana daɓa da ƙwan kaji. Sun gasu, sun sha yaji, malam ka je daidai da aljihunka. Alhaji Sha'ibu mai kaji yana nan opposite gidan Indanusa, wato kwanar Amala Kwantagora. Malam, Hajiya, Alhaji, ina ango da amarya, ku zo ku sha raɓashin gangan. Wayannan kajin sun gasu, sun nina, sun yi jawur, ai musu feshin yaji. Ina ma'abucin sayan ɗaya ko da yawa, ko rana ko dare, idan ka binciki Alhaji Sha'ibu mai kaji kwanar Amala, za ka samu kaza gasasshiya da kuma tsiren nama. Ka hanzarta, kar a baka labari. Alhaji Sha'ibu mai kaji yana nan kwanar Amala, sai kun zo, kar ku bari a baku labari.
Ba kaji kaɗai muke sayarwa ba, akwai tsire da masa, a gefe ɗaya kuma akwai kayan sanyi, ma'ana soft drink. Za ku iya samun mu a kwanar Amala Kwantagora, mu kaɗai ne Alhaji Sha'ibu mai kaji, ko ku kira wannan namban da kuke gani, 080 38 79 1327. Alhaji Sha'ibu mai kaji, mu kaɗai ne, sai kun zo.
Na cutar ka ba za a yi da ni ba. Boyayyar fuska, boyayyar fuska, boyayyar fuska, wataran kyawo a yau gani.
Ka ne?
Zan yi tafiya ne.
Tun da ranar nan tsaka muna tare da kai tun jiya ba ga muna za ka
Kai baba, baba, bari kawai, ina son in nisa da garin nan ne sosai.
Kana da garin da
Kana da garin da yafi wannan ne?
Kai, ai da yanzu na garin nan yin sanadiyar bakin cikin Aisha, kuma in nisa da garin nan ban dawo ba. Kaga tafiya ta mala.
AB ma da ya kwashe gana musgon shi ya dawo. In dai Kwantagora ne sai ka dawo.
Muna nan, in dai Kwantagora ne sai ka kwaso kayanka ka dawo, muna nan.
To kun dai ji yadda labarin yake, saboda sun riga sun ma junansu alƙawari wani ba zai iya rayuwa ba wani ba.
Wow, gaskiya labarin gai su touching, wallahi ya taɓa min zuciya sosai.
Haba Khalid, ka cika wasa. Ya za ka ce haka?
To ai abokina, wanga ba wasa ba ne ai. Gaskiya maganar ya ɗan sosa min zuciya ne.
To shikenan. To dama abin da yasa na gaya maku wannan maganar saboda ku share zargin da kuke mata. Ba laifinta ba ne, laifin yayanta.
To lallai kin ko share mana tantama, don gaskiya yanzu na gamsu da duk wani abin da na ji game da ita. Kuma mun gode sosai.
To shikenan, bari in tashi in je
To yayi, mun gode sosai.
Mun gode, mun gode, mun gode. Gaskiya ni na ji yarinyar nan kamar a hankuri da ita mutum.
A ban gane rabuwa ba. A ba za a yi haka ba. Ka je ka ganta tukuna, idan ka ganta ba ta ma ba, anything kana iya yi, amma for now gaskiya rabuwa bai zai yi ba gaskiya.
To amma gaskiya, to maganar ka haka ne, amma ni ina gani in na je na ganta idan ba ta mini ba fa gaskiya to.
Eh, wannan kuma kana da option, ka bari idan ka je wurinta ba ta ma ba kana iya rabuwa da ita, amma for now gaskiya ka yi hankuri, ni dai shawaran da zan baka kenan.
To na gode. To yanzu abin da za a yi, zan ka turo mini account ɗinka, zan tura maka kuɗi sai ka raba da abokinka.
A za a yi haka?
Insha Allah ba damuwa.
To yayi, na gode.
Na gode sosai.
Yayi, ba To yayi, Yawwa.
Mu je sai in aje ka gida ko? Eh, na gode. Yawwa. Na ji da zan sake kiran ka na dawo zan neme ka. Amin alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida? Dama ina tunanin kin san da sanin zuwa na wurinki.
Eh, na san da zuwanka.
Gaskiya ne, kin san Hausawa sun ce abun da babba ya hango, yaro kuma ba zai hango shi ba.
Eh, haka ne, ni ba ni da zaɓi sai abin da yayana ya zaɓa min.
Kina da dama amincewa hakan ko kuma akasin hakan?
Eh, tun da kaga na fito na amince kenan.
Ko kuma akasin haka? Alaikum salam. Sannu da zuwa Alhaji.
Ai zo.
Na wuni lafiya.
Sannu da zuwa.
Lafiya kalau. Sannu da zuwa.
Yawa gida?
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Ina fatan kun komai ya zama take.
Kwarai ko insha Allah.
To, babu damuwa.
Na zo.
Eh, Allah shi, Allah shi. Aisha. To, a kula.
Yawa.
Eh, zan shiga ciki.
Gaskiya Alhaji, yayan nan naki yana da kirki sosai sosai kuwa.
Ba kowa ke cewa.
Gaskiya na gode.
Ranar da ku zo sai na yi farin ciki sosai.
Ki ce in ta zuwa kullum kullum ke.
Amince ba.
Kin san ni duk abin da zai sake farin ciki shi nake so.
Allah.
Allah.
Ni ma haka nan.
Ko? Gaskiya kin ma san me?
A'a, sai ka
Ya kamata in ɗauke ki mu je yawo cikin gari.
Kana nan duk Kontagora na akwai inda ban sani ba.
Akwai inda baki sani ba, sabon wuri zan kai ki mu je mu ɗan shaƙata.
To yayi shikenan, Allah ya kai mu.
Amin. Amin.
Alhaji! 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 Alhaji!
Wai kai DJ, yaushe za ka yi hankali ne? Yaushe za ka yi hankali ne?
Alhaji, wai za ka tsaya ka ji da abin da na zo da shi ne ko za ka kama min faɗa ne?
Menene? Me aka yi?
Hafsa da yaron nan na gani.
Yaro, Hafsa, wani yaro kuma?
Masu bincike mana.
Eh to zai iya yiwuwa ya je aikin shi ne mana.
Alhaji kenan. Wallahi baka ga yadda na ga yana mata dariya ba, Alhaji.
Shi da na ba aiki kuma meye na biye mata suna dariya?
Ha, Alhaji kenan. Wallahi dariya nake yana mata suna tare. Yana ta mata dariya, Alhaji. Ya kamata dai a tsaida abun nan wani ke gani wa, Alhaji.
Ka san menene?
Sauraron ka.
Ina tunanin dama ai ko wancan lokacin sati ɗaya ne, wai sati 2 ne suka kawo mana result ko?
Sati 2 ne.
To shikenan. Mu jira, ai yanzu ga saura kwana 3 ya cika sati 2, mu jira kwana 3 yayi. Idan lokacin yayi, ka gane, ba su kawo mana result ba na ji shiru, ni da kaina zan je in dakatar da abu. Ka gane? Zan dakatar da abu.
Baka ga yadda yake mata dariya ba ne?
Ya isa mana kai kuma. Ha?
Aiki ya isa.
Na da abin dariya sosai.
Ai baki san wani abu ba, ina so gaskiya a yanzu ina so ki tabbatar min irin soyayyar da kike mani a cikin zuciyarki.
In ba zuciya na kake so in buɗe maka ba, ni ban san ya kake so in yi ba.
Gaskiya kar ki damu. Wato tun lokacin farko da na ganki, na ji na kamu da sonki. Na faɗa cikin soyayyanki. Kar ki ji komi in dai ni ne.
Na baka amanar kaina.
Ki yadda da ni yanda na gaya maki, kar ki ci komi. Insha Allah kuma ba zan ci amana ba har abada, kuma ba zan juya miki baya ba.
Ka sani ban iya faɗa soyayya ba. Dan in zan faɗa tsakiyar kogi nake faɗa ba farko ba.
Allah sarki. Alhamdulillah, na ko gode kuma muna tare da ke. 100%.
Ka sa na buɗe shafin daidai a kulle sai na ji kamar ba ni ba.
Allah sarki. Na ko gode. Irin wannan ƙaunar da kika nuna mini a gaskiya ya kamata in maki wasu muhimmiyan kyauta tsakanina da ke. Amma insha Allah kar ki damu. Wani dawo wanda zan yi, insha Allah zan zo maki muhimmiyan kyauta ta musamman wanda yake zai baki mamaki.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Na ko gode, Allah ya saka da alheri. To yanzu ina gani zan zo in shiga gida. In kin shiga gida yanzu, ina gaida mutanen gida. Ni zan koma insha Allah.
Aliyu.
Aisha kenan.
Wato kin san me? Ba na son yana yawan zake miki da yawa.
Ko na fi son ka dinga zaƙe mun.
Ke? Ba ki tsoron wannan saurayin naki?
Ina mugun jin tsoro, amma me zai kawo shi nan?
Ke gani?
Kai ka san halin Sosai ma, yanda yake haka hakan nan.
Ashe kina da tsoro. Eh, abin nan zai sanyi fa.
Sosai gashi.
Kai, abin ga akwai sanyi.
Sosai ko?
Amarya, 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 ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida? A'a, to a buɗe min fuskan mana. A'a, to amarya fa. A'a, to shikenan. To, ga wannan ki baza musu kafin in je in dawo. Sannan je ni kan in yi abin da addini ya tanadar. Sannan sani in dawo. Bismillahirrahmanirrahim.
Wai ƙanshin me nake ji ne tun ɗazu? Kaza? Kuma kaza. Mai gida, ina ka fito da wannan kazan ne?
Tabbas an gaya mini. In dai kaza ne ka je wajen Sha'ibu mai kaji, ko da ya kasance mutum yana baƙin ciki ne, in dai ya ci wannan kazan, to zai zo cikin farin ciki.
Sha'ibu mai kaji? A ina yake?
Daga kin je Kwanar Amala, daidai hannun hagu, ba kaza kawai yake sayarwa ba, tsire da masa. Kuma kin san wani abu burgewa? Hada kayan sanyi duka yana sayarwa. Za ka samu komai da komai da kake buƙata a wajen ba tare da ka je wani waje ba.
Hajji Shaibu mai kaji, kwanar Amala a Kwantagora, arha daɗi. Ku taho wurin da sauƙi muka sai da kazar mu. Hajji Shaibu mai kaji, kwanar Amala a Kwantagora, arha daɗi. Ku taho wurin da sauƙi muka sai da kazar mu.
Turkash, sayan nagari mai da kuɗi gida. Katafaren ɗan kasuwar na Alhaji Sha'ibu mai kaji Kwanar Amala ya yi haɓasa, ya zaburo, ya kawo mana daɓa da ƙwan kaji. Sun gasu, sun sha yaji, malam ka je daidai da aljihunka. Alhaji Sha'ibu mai kaji yana nan opposite gidan Indanusa, wato Kwanar Amala Kwantagora. Malam, Hajiya, Alhaji, ina ango da amarya, ku zo ku sha raɓashin gangan. Wayannan kajin sun gasu, sun nina, sun yi jawur, ai musu feshin yaji. Ina ma'abucin sayan ɗaya ko da yawa, ko rana ko dare, idan ka binciki Alhaji Sha'ibu mai kaji Kwanar Amala, za ka samu kaza gasasshiya da kuma tsiren nama. Ka hanzarta, kar a baka labari.
Alhaji Sha'ibu Mai Kaji yana nan Kwanar Amala, sai kun zo, kar ku bari a ba ku labari.
Ba kaji kaɗai muke sayarwa ba, akwai tsire da masa, a gefe ɗaya kuma akwai kayan sanyi, ma'ana soft drink. Za ku iya samun mu a Kwanar Amala Kwantagora, mu kaɗai ne Alhaji Sha'ibu Mai Kaji, ko ku kira wannan namban da kuke gani 080 38 79 1327. Alhaji Sha'ibu Mai Kaji, mu kaɗai ne, sai kun zo.
Shi sanya ni caza kai, uzuri kai aboki na, cutar ka ba za a yi da ni ba. Boyayyar fuska, boyayyar fuska, boyayyar fuska, wataran kyawo a yau gani.